Barkanku da zuwa wannan gida mai albarka, inda yau muke ɗauke da wani rahoto wanda ya girgiza ƙasar Nijar, wanda wato zakaran wato ƙasa wanda kuka fi sani da wato Nura Hassan na buƙatar cika alƙawarin da aka yi masa tun bayan cin takobi da ya yi a wancan lokaci. To lallai Nura Hassan ya fito social media inda ya yi bayani na wajen minti 2 akan yadda aka yi masa alkawari, kuma ya yi bibiya amma shiru. Wanda ya lashe gasar wato kokawa ta gargajiya wato ta ƙasa tun a shekarar dubu. Wato ya yi magana ne ya karya shirinsa don ƙalubalantar hukumomin kan gazawar wato mutunta wannan alkawari da hukumomi suka yi masa domin samun nasararsa. A wani bidiyo da aka wallafa tun 21 wato ga wannan watan na 2006 a shafinsa na TikTok, zakaran ya nuna damuwarsa game da abin da ake kira jinkirin wajen aiwatar da alƙawarurrukan da jihar ta yi masa ta hannun ministan wasanni wato na matasa. Wato wannan yanayi ya haifar da tambayoyi game da cike alkawari da kuma aka yi masa da kuma sauran 'yan wasan, musamman ma a fannin da ya zama abin misali kamar kokawa ta gargajiya, wato ginshiƙi na gaske na al'adun Nijar da kuma wasanni. Ga masu lura da al'amuran shi kuma a ciki waɗannan alƙawarurrukan ba kawai batun adalci ne ga 'yan wasan ba, har ma wata babbar alama ce ta ƙarfafa matasa su shiga cikin wasannin mu na gargajiya. To lallai wannan abubuwa shine suka faru a wannan lokaci, inda Nura Hassan ya fito ya nuna damuwarsa lalle lalle alƙawarurrukan da aka yi masa a san yadda za a yi, saboda waɗannan alƙawarurruka ne da aka yi masa a jiha, kuma abin yanzu gashi har yanzu yau aƙalla wata 3 an ƙi cikawa, kuma yawanci alƙawarurruka ana yin su ne a cika su a sati ɗaya zuwa sati na biyu in yayi yawa. Amma Nura Hassan ya ce shi irin wannan kamar ba a yi masa adalci ba, kamar ma duk ma ƙoƙarin da ya yi ma ba a ma duba ƙoƙarin da ya ba. To dai har yanzu dai ba mu ji magana daga ɗaya ɓangaren ba na ministan wasanni, shi kuma me zai fito ya yi magana a kai. Amma dai muna dako za ku ji duk dai yadda ake ciki ta wannan magana ta Nura, inda ya fito ya nuna fushinsa kuma ya nuna shi ma fa yana da iyali, yana da wanda yake ciyarwa dai da sauransu, kuma da wannan harka da ita ya dogara, amma jibi irin abin da aka yi masa.